Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, ina mana gaisuwa, gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Har yau ma kamar kullum muna 5 ga watan Ramadana na shekara 1442 hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a cikin shirin da muka saba gabatarwa a cikin wannan watan na Ramadan, wanda muke tattaunawa dangane da waɗansu masail na abin da ya shafi addinin musulunci. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya samu dace. Akwai wani bawan Allah mai suna Sha'ibu Abubakar Kabir daga garin Mina da ya kira ne na mun tambaya a jiya, shin menene hukuncin buga suluka da watan azumi? Sai na ga bayan na bashi amsar ya kamata mu ɗan yi magana a haka. Tambayar tashi ce, amma amsa za ta iya wadatar da mutane da yawa. So da farko abin da ya kamata mu sani, buga sunuka da watan azumi da buga ta a wajen azumi duka hukuncinsu ɗaya ne. In ka tambaye ni ka ce sunuka buga ta menene, dan ba da amsa zan iya cewa caca ce. Dalili kuwa shine kuɗi ake sawa wani ya ci wani ya faɗi. Don haka dukkan wani abu da za a zo a sa kuɗi wani ya ci wani ya faɗi, tsakani da Allah ko shakka babu caca ce. Kai ka ba da kuɗi, ni in ba da, in na ci na ci, in ka ci ka ci. Irin waɗannan al'amuran ya kamata mu nisance shi mu musulmai. Mun san me Allah madaukakin sarki ce mana akan caca. Allah madaukakin sarki yake cewa a cikin Alkur'ani a cikin Suratul Ma'ida, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku taron masu imani. Abdullahi ibn Mas'ud ya ce duk lokacin da ka ji Allah ya kirawo taron masu imani, ka saurara, akwai saƙo ne da zai sauka da dumi-dumi. Ko dai Allah ya ba da umarni ga muminan ya ce su aikata kaza, ko kuma Allah subhanahu wata'ala ya hani ga muminan ya ce su bar kaza. Allah madaukakin sarki ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suke masu imani, innamal khamaru wal maisaru, lallai fa giya, wal maisaru da caca, wal ansabu da kuma ainihin wasu duwatsuna ne na bauta da wasu suke giggina su haka suna bauta da su, wal azlamu. Allah a ƙarshe ce rijisum min amali shaitan, wani datti ne, wata najasa ce daga cikin aiki irin na shaitan. A najasa a nan ba ana nufin irin najasa waccan ta da take fita ta wadda ake mata wankan tsarki da sauransu ba, najasa ta kafirci kenan. Ma'ana duka waɗannan ɗabi'u ne na kafirci, da shan giya da caca da bautar wani Allah maɗaukakin sarki, gaba ɗayansu wani nau'i ne daga cikin nau'ikan ayyuka waɗanda ba masu aikata su sai kafirai. Fajtanibuhu, Allah maɗaukakin sarki ce to ku nisanci waɗannan ababe, la'allakum tuflihun, domin ku kasance daga cikin waɗanda suke samun babban rabo, daga cikin waɗanda suke samun nasara a rayuwarsu. Da aka caca bisa nasi na Qur'ani haramun ce, giya haramun ce. So ba ainihin cacan ta kasu kashi-kashi. Watan kamar yadda na gaya muku, duk wani abu da za a sa kuɗi wani ya ci wani ya faɗi, wannan nau'i ne daga cikin nau'ikan caca. Da haka a fahimta ta sunuka ma caca take, ba ta da bambanci da sauran caca ta kati. Akwai caca ta ludo, akwai caca ta gidan talabijin da ake yi irin Naijabet, ma'ana kulob na ƙwallon ƙafa, ka ce kulob ɗinka in ya ci, ka ce kulob ɗinka zai ci guda kaza, wance ya ce kulob ɗinsa zai ci ƙwallo kaza, a kulob ɗin ma wane ne zai ci, wane ne ba zai ci, wane zai ci, wane ba zai ci ba. Idan aka buga wannan ƙwallon ƙafa, idan ka ci sai a ɗauki kuɗi a baka, shi kuma wancan yayi asara. Wallahi tallahi ƴan uwa musulmi ku mu kiyaye wannan caca ce. Galibi akwai waɗansu ɗabi'u waɗanda Yahudu da Nasara suka ɗabi'antar da su a cikin al'ummar musulmi, muka kama su muka ɗauke su kamar ibada. Gashi kowane irin nau'i daga cikin nau'ikan caca, galibi in me shi ya fara yi, to wallahi raba shi da wannan sai wani ikon Allah maɗaukakin sarki. Saboda haka ƴan uwa da Allah ku nisanci caca, tana daga cikin manya-manyan kaba'ira wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan muka nisanci irin wannan, ana kyautata zaton za mu kasance daga cikin masu samun nasara. Annabi ya faɗa a cikin hadisi wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutum mai yin sallah ƙwara biyar a yini, to daga juma'a zuwa juma'a, ma'ana kamar yau misali muna juma'a ba, so laifin da kai daga wannan juma'a zuwa juma'a da ta wuce, Allah maɗaukakin sarki zai gafarta ma zunubanka. Daga wani watan Ramadana zuwa wani watan Ramadana, Allah zai gafarta maka zunubanka. To sharaɗin da Annabi ya faɗa a ƙarshe ce, amma in kun guji kaba'ira. Kaba'ira, zina yana daga cikin kaba'ira, caca tana daga cikin kaba'ira, shan giya yana daga cikin kaba'ira. Kuma jama'a musulmi, dukkan wani abu da zai iya sa ka maye, wallahi hukuncinsa ɗaya da giya.
Da haka jama'a a nisance shi, domin ku kalla hadisi ne a cikin hadisai ingantattu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kullu muskirun kamarun wa kullu muskirun haramun. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wani abu da zai sa maye to giya ne shi, dukkan kuma abin da zai sa maye to haramin ne ya aikata shi. Yanzu misali, da za ka zo ka jiƙa fura ta jiƙu ta tsumu, jama'a ko mun gane, sai ya kasance furar in ka sha ta za ta sa ka rinƙa maye, kana tangaɗi, baka san inda hayyacin kai kyau, ta zama haramun kai a gare ka ka sha. Jama'a ko mun gane wannan? Ka duba irin magunguna da ake sayarwa a kemis kemis, za ka samu wasu suka so sukan sha. Hatta lakasera, wannan lemu da ake sha, akwai wani sinadarin ƙwaya da suke sa mata, in sun sha sai ta makar da su. To shi kenan sai ka ce da wancan maganin ƙwarin da waɗancan suke sha, a maganin zazzaɓi da mura da waɗancan suke sha, da ainihin wancan lakasera da suke sha, da dukkan waɗansu abu da suke sa su maye, sai ka ce tunda Ƙur'ani giya ya ce, su ba giya ba ne, za ka ci gaba da aikata abinka? So kaga idan mutum ya yi haka, ko shakka babu ya yaudari kansa, kuma ya sa kansa daga cikin nau'ikan manya-manyan laifuka da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mu daina aikata su. Haka ‘yan uwa, kuma ji tsoron Allah maɗaukakin sarki, mu nisanci dukkan nau'ikan ababe da suka shafi caca. Galibi a cikin wannan wata na Ramadan waɗansu sukan ɗan yaudari kansu. Wace irin yaudara ce? Shine duk wani abu da ya shafi wasanni, mutane zai sa kansu a ciki, wai da zummar wannan wasannin ko kallon wasannin wai zai ɗauke musu wahala da tsanani da ke cikin ainihin azumi. To ko shakka babu, idan mutum yana azumi so ake kame kanshi, ya killace, ka samu guri ka nutsu, kar ka sha wahala, ka yi zikirin Allah ta'ala, ka yi karatun Qur'ani, ka yi tasbihi, ka yi salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka kwanta ka yi bacci, ka tashi ka yi tasbihi, ka yi sallah ta nafifilu. Ana son mutum ya yawaita ayyuka na ibada ta kowane irin ɓangare. Ba a da buƙatar mutum ya shiga waɗansu ayyuka na wanda za su kawo shagala a cikin rayuwarsa, domin watan Ramadana ba wata ba ne na shagala. Watan Ramadana wata ne wanda ake so mutane su yawaita ibada, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa Allah na fushi ko duk wanda ya kasance watan Ramadana ya shiga ya fita bai yi wani abu da Allah zai gafarta masa zunubansa ba, ko shakka babu, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewar yayi asara. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya shirya mu, Allah ya ganar da mu, Allah kuma ya taimake mu, ya sanya albarka a cikin al'amuran mu. Sannan yan uwa mu ci gaba da addu'a, Allah ya zaunar da mu lafiya, ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Wanda Allah ya sa bakin talauci ya dabaibaye su, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya yalwata musu. Marasa lafiya Allah ya ƙara musu lafiya. Allah ya tabbatar da ingantaccen tsaro a cikin wannan ƙasa ta mu ta Najeriya da sauran ƙasashe na musulmi. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya taimake mu, ya yafe mana kurakuran mu. Allah ya sa mu mutuwa irin ta masu imani. Allah muna roƙonka ka sanya wannan azumin da muke ya zama muna daga cikin waɗanda suke yin ibadar da kake amsa. Allah ka saba mu daga cikin waɗanda suke son kishirwar banza da yunwar banza. A wannan nake cewa aqulu qawli hadha fa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.